Shin me ake nufi da Super Tuesday, wato gagarumar Talata? A ranar Talata 5 ga watan Maris ɗin da muke ciki ne jihohi da dama za su gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani fiye da kowace rana a kakar zaɓen bana. Wannan dalili yasa ake mata lakabi da gagarumar Talata. Jihohi 15 da wani yanki ne guda za su gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani a wannan gagarumar Talata ta bana. A jihar Iowa kuma za a sanar da sakamakon zaɓen fidda gwanin jam'iyyar Democrat. Kafin samun nasarar lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar Democrat na shugaban ƙasa, sai ɗan takarar ya samu kuri'un wakilai 1,098, kaso 50 cikin 100 na adadin wakilan. Haka kuma ɗan takarar na buƙatar wakilai 1,225, kwatankwacin kaso 50 cikin 100 na wakilan kafin samun nasarar tsayawa na jam'iyyar Republican. Ba fara amfani da kalmar gagarumar Talata sai a shekarar 1976 tsohon shugaban ƙasa Bill Clinton ya samu ƙarin tagomashi daga bajintar da ya nuna a gagarumar Talatar 1992. A shekarar 2000 dukkan 'yan takarar Democrat Al Gore da takwaransa na Republican George W. Bush sun yi nasarar lashe zaɓuɓɓukan fidda gwanin jam'iyyunsu a ranar gagarumar Talata ne. A shekarar 2016 ɗan takarar Republican Donald Trump ya lashe bakwai daga cikin zaɓuɓɓukan fidda gwani 10 a ranar gagarumar Talata. 'Yan takarar shugaban Amurka da suka samu nasara a zaɓuɓɓuka na gagarumar Talata sun haɗa da Ronald Reagan da George W. H. Bush, Bill Clinton, Al Gore, George W. Bush, Hillary Clinton da Barack Obama da kuma Donald Trump.